من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد، أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر، وأسلنا له عين القطر، ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا، وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظالمة وقدرنا فيها السير.
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am. Barka da ƙoƙari. Ya gajiya? Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba mai albarka, wannan ya dace da 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira da ƙaura ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shine yammacin da ya dace da 4 ga watan 3, watan March na shekara ta 2026 miladiya. Wannan kamar kullum tun farkon wannan wata, Allah ta'ala cikin ni'imarsa da falalarsa yake ba mu iko da dama ta haɗuwa a wannan ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, kuma a daidai wannan lokaci daga nan FCDA Area 11 a nan Garki Abuja, don ƙarar da junanmu game da littafin Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala, wanda muke karanto waɗannan ayoyi da muke saurara da tafsirinsu daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mafiya tsawo, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suka sauka kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda tun daga farkonsu har ƙarshensu magana suke ta tauhidi da kaɗaita Allah. A jiya karatunmu ya dakata akan aya ta 92, ita ce wadda muka yi karatu kusan a kanta ma, wato shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura wa man hawlaha. Wannan ayar ita ce jiya muka yi ƙarin bayani da tsokaci bakin gwargwado a kai, wannan kuma lokaci ya cin mana, muna ta ƙoƙarin fito da irin albarkoki da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani, duk da cewa dama kalmar da Allah ya amfani da ita don ta nuna albarkar Alƙur'ani kalma ce da take nuna cewa ba za a iya ƙure alheran Alƙur'ani ba. Shi yasa jiya ba mu iya zuwa ko'ina ba, muna ta faɗan irin alkhairan da Alƙur'ani yake da su har lokaci ya cin mana. Saboda haka kai tsaye insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, ita ce aya ta 93, wato faɗin Allah ta'ala, wa man azlamu. Na'am.
ومن أظلم افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياتها تستكبرون.
Wa kuntum
وكنتم عن آياتها
ayatihi.
وكنتم عن آياتنا تستكبرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan aya wadda take mai matuƙar girma kuma da darussa masu ɗimbin yawa. Shi yasa tafsirin namu kusan yau shekara ta 3 kenan, amma har yanzu gashi muna harin ayoyi 100. Saboda dukkan ayar da ka ɗauko sai ka ji cewa ba zai yiwu ka yi mata karatun gaggawa ka wuce ba tare da ka yi ƙoƙarin fito da manufar Allah ta faɗa wannan ayar ba. Domin hakan shine zai ba wa masu sauraro damar fahimtar saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cikin wannan aya. To wannan ayar ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ita tsarin tambaya ta inkari. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban. Anan istifham ne amma taqrir ne, kamar yadda malamai suka faɗa, ba inkar ba, taqrir ne, ma'ana la ahada azlam. Da haka kai tsaye sai mu ce wa man azlamu, babu wanda yake mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Aw qala uhiya ilayya, ko kuma ya ce an yi masa wahayi, walam yuha ilaihi shay'un, alhali ba a yi masa wahayin komai ba. Wa man qala, da kuma wanne ya ce sa'unzilu mithla ma anzalallah, ni ma ina saukar da abubuwa kamar yadda Allah yake saukarwa. Zan iya saukan muku da abubuwan da kuke ji kamar yadda Allah yake saukarwa, ni ma zan iya saukarwa. Sai Allah ya ce walau tara, ame kanku, ku fitar da kanku ko kuma ku fitar da rayukan da suke jikinku. Al-yawma tujzauna azabal hun, yau dai ita ce ranar da za a yi muku sakamako da azaba ta wulaƙanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq, sakamakon magana da kuke faɗa kuna jinginawa Allah ba tare da gaskiya ba, kuna wa Allah ƙarya. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kuka kasance kuna girman kai daga barin bin ayoyin Allah da Ubangiji subhanahu wata'ala yake kiran ku zuwa gare su. Wannan ita ce wato ayar da muka ta 93 da izinin Allah za mu yi bayani a kanta. To idan muka dawo kamar yadda muka saba, kun ga wannan ayar a dunkule ma'anarta Allah Maɗaukakin sarki yana faɗan irin laifi mai girma wanda babu kamar shi, wato na yin ƙarya, mutum ya yi wa Allah ƙarya, ko kuma ya riƙa yin ƙarya ya riƙa cewa shi ma ana yi masa wahayi, ya ƙaryar annabta.